Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na safe, ga labaran kamar haka. Wata kotu a nan jihar Kano ta ba da umarnin damƙo wani shugaban ƙaramar hukuma da ya yi rubda ciki a kan kuɗin tallafi. Wata kotun majistare da ke zamanta a Kano ta ba da umarnin damƙo Malam Kabiru Ado Panshekara, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kano, kan ƙin bayyana a gaban kotu. Alƙalin kotun majistare Malam Musa Ibrahim ya ba da damar kamo wanda ake zargi don ya gurfana a gaban kotun sakamakon zarginsa da ake da cin amana. Mai gurfanarwa Salisu Tashir ya sanar da kotun cewa a ranar 9 ga watan Mayu shekara ta 2020 wadda ake zargin, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, an damƙa masa fom na raba tallafin rage raɗaɗi. Wadda ake zargi ya waskar da wasu fom ɗin yadda ya baiwa wasu wadda ba su cancanta ba. Tahir ya ce yana kira ga kotu da ta ba da damar damƙo wadda ake zargi saboda ya ƙi zuwa kotun ko da aka aika masa sammaci. Ya ce laifinsa ya ci karo da sashi na 115 na dokokin Penal Code da kuma sashi na 20 na dokokin rashawa na shekara ta 2008. Lauya wanda ake ƙara Ibrahim Adamu ya sanar da kotu cewa bai san dalilin da ya sa da ya hana wadda ake zargi gurfana a gaban kotun ba. Ɗaya daga cikin hadiminsa Ado Panshekara ya sanar da cewa yana kan hanyarsa na zuwa kotu. Adamu ya roƙi kotu da ta ƙara wa wadda ake zargi minti 30 don ya samu damar isowa. Mun gode da sauraron mu. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.